Wa alaikum salam ya anti. Kaifa dar?
Ni ka san bana da Larabci.
Ba ke Larabci ba?
Yawa, gwanda ka yi bayani da Hausa.
Zan koya miki ɗaya bayan ɗaya.
To idan Allah ya sa zama matarka ba a gidanka sai ka koya min.
Allah. So ya gida?
Lafiya lau.
Ya gar?
Lafiya lau.
Wallahi dama na kasa kuɗi, kullum tunanin ke a cikin zuciyata, na kasa tsaye, na kasa. Shi yasa na ce bara in zo in ganki face to face. Idan ke kalli ido na, hankali na ya kwanta.
Gaskiya ne wannan. Allah sarki Salisu, ni ma kamar yadda ka ce, ni ma tunaninka in gaya muku kullum kullum na tunaninka. Amma fa ni ina tunanin soyayya ta ta fita ka. Ni na fi son ka. Me abin dariya?
Mata kenan. Ni na san da haka. Amma abin da nake so da ke yanzu gani, dama ma'aifina ya dame ni akan maganar aure. Kin ga tunda yanzu na same ki, kuma sai mu zo a yi sharp sharp.
To shikenan. Kalas. Wai Alhaji ya je Birnin Yero, ce nan ne niyyar sauka.
Haka ne wallahi. To yanzu zan koma. Bara in tafi.
To shikenan.
Am ta'al. Nan gaba idan na kira ki kin ji na ce miki ta'al, ki zo kenan. Ki shiga ki gaishe min da Hajiya, ki ce ina gaishe ta, ɗan Laraba nan yana gaishe ta.
Zan gaya mata.
Kin ji?
To za a gaya mata.
No.
Yawa. A'a.
Kin gane?
Ya na tun kana turanci.
Kar ki damu, haka nake jibi jibi.
Ok, ɗan Laraba. Da sauƙi ya naka jikin?
A jiki ya yi sauƙi wallahi.
To Allah ya sauƙi.
Amin amin.
Ana hukuncin naka ma ya sace.
Wallahi ya saki. Daman ba wani abu ne ya kawo ni ba, zuwa na in ƙara assasa soyayya da ke tsakaninmu da ke. Kin san abu irin wannan har an ce akwai su ya shiga tsakani kuma waɗannan mutane biyu sun amince wa juna, to yana da kyau a rinƙa bin sawu.
Gaskiya ne.
Kuma insha Allahu har in magana ta yi ƙarfi a tsakaninmu zan sanarwa da magabata don su ma su san abin da ake ciki.
Gaskiya ne.
Shi ne abin daman magana.
Eh, haka ne gaskiya. Ni ma da ana shiga zuciya, da na buɗe maka zuciyata gani kuma ka shiga zuciyata ka ga irin sanka da nake, irin soyayya ka yadda ta yaɗu a cikin zuciyata.
Ai taki da damar shigan ma tsundum zan shiga. Amma abin da nake so ki kammala ta, ki asasa ta.
Eh.
Kuma ki rufa mana asiri kar ki buɗa kowa isan abin da yake ciki. Tunda kin san shi lamari na soyayya in har aka abun nan dole akwai ƴan uba sai a bi a farraka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawwa, gwara tsakanina da ni da ke shi kenan.
Kuma ni kuma kaga tana da muka haɗu da kai fa. Har yanzu ba wani ɗa da nake so bayan kai.
Ai ni ma haka.
Ba wani wanda ya kwanta min a zuciyata sai kai.
Wallahi ni ma haka, wallahi ni ma haka. Ai ko a sirrance ne ma rinƙa shiga zuciyar juna. Ko ba haka ba, ki shiga ta ni ma in shiga taki.
Gaskiya ne.
Wallahi.
To na gode.
Yawwa, ni zan koma.
To.
Sun yi so sun alhajin ya zo a gaishe min da shi.
To shikenan.
Insha Allahu nan da ba daɗewa ba ai za a gan mu gaba ɗaya da ni da dangina da komai dai. Tunda kin san daman soyayya ta gaskiya manya su shigo ciki. Shi ne daman maganar da ni zan koma. Yawwa, a gaishe. Amin amin.
Bure ai mana watsin kuɗi. Tun da safe da ya fita ƙarfe 8. Ya wallahi na gode, na gode, Allah ya kai mu. Ai babu komai, Allah ya sai an yi. Sai ƴaƴanka sun zo gidan nan.
Ka ce mai na kullo.
To, me ba ruwa shi za a yi da shi. Ya ka ganya aure ita ma dai fa'izan tun da ta gari ce, ai alhamdulillah.
Ke bai ke. Amina. Ah, ke? Karɓar kika yi?
Kwarai.
To ki ba an sa tukunna ya kai wannan mutum ya shigo nan gidan. Karbi, karɓi, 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 karɓi. Ya kai mutum ya shigo nan gidan.
Wannan? Ai wannan hoton yadda aka yi wannan ishigo, haka aka yi wannan ma ishigo nan gidan.
To ai wannan hoton kana ban ke karɓi, karɓi. Wannan hoton kina jira da kyau? Ah, Amina karɓa miki kare.
Eh?
To wannan hoton ya shigo gidan ne ta hanyar mutunci. Kina ji? Da hanyar hankali da isa. Shi ta haka ya shigo nan gidan. Kin fahimta?
Ina so ka san cewa wannan ma ya shigo ne hanya ta hanyar arziki.
To.
Shi ya shigo da shi cikin gidan nan.
To, wallahi Amina ki kiyaye ni. Kina ji da kyau? Wallahi ki kiyaye ni, ina gaya miki. Ki kiyaye ni, wallahi ki kiyaye ni. Kin ga? Kin ga? To na ga alama ke abin da yake buƙata za mu yi abin kunya. Za a yi abin kunya a cikin gidan nan. Billahi lazi in biki ba hankali ba, zan farfasa miki hanci in ya so in ga abin da za.
Haka bani wata bazawarar dariya. Ai kana fasa min hanci sai ka kai ni asibiti ka je kai jinya.
Wani kake asibiti?
In ga maka kai din, kai din abin da ka iya kenan.
Wani kake asibiti?
Tun maza.
Da suke waje ba za ka je ka haɗa kwanji da su ba, sai ka zo gida kana cewa zan fasa miki hanci, zan ma miki ai da ka iya kenan, ka je ka haɗa kwanji da maza ƴan uwanka. An gaya ma.
Ki kiyaye na gaya miki ba. Ba na hoto.
Mu kiyaye.
Ba na hoto, wallahi ba na hoto. Wannan ban ke ashi. Kina jira da ke? Kafin in dawo zan tafi can wajen neman abinci na, kafin in dawo cikin gidan nan a fidda hoton dan iska a hoton yarinya hoton a wajen ci gaba da gani. Sai na dawo.
Sai dai a fitar da hoton ɗan iskanka, billahi da sai dai a fitar da shi, ba dai a fitar da hoton Salisu ba. Ban ban ban. Ungo, kallon ka ke billahi da ziki kiyaye ka a fasa min hanci, ke na fasa miki. Wallahi kan a fasa min hanci na fasa miki. Kalli. Ki kalli mutum, ki kalli mutumin kirki. Ke ma in kika biya tali uban naki, billahi da na ishe ku riga da wando, na ishe ku riga da wando. Ha kawai riƙe yarin in yi rena cikin yarinya wata 9 da kwana 9, sannan kuma a zo za a kawo min wata isa. Isa ne za a kawo min, isa ne za a kawo min.
Duba duba ayyo duba duba ka gani.
Duba duba aliye duba duba ki gani.
Na shiga ƙangiya gida na zama mai ɓadda kama, ba ni da sauran nutsuwa. Nutsuwa gana a yau na zama ya wadda ake so a gani.
Duba duba ki gani na zama mai son ki fani kin zama cikin a gani. A gani tun da ina son ki a yau ba ki da sauran matsuwa ba natsuwa.
Duba duba ka gani, ya ka taho zo ka gani, san kafa ya ratsa jini, ya ratsa jini, in baka aure na a yau ba ni da sauran raguwa.
Aure mu za mu yi dai tabbas dai mun zama ɗaya ga mu muna taka rawa. Rawa rabbi ka sanya mu mun zama da kai ba rabuwa, a'a ba rabuwa.
Duba duba ka gani, nai wanka don ka gani, nai ta rawa don ka gani, don ka gani. Duba duba ayyo kai na ka so don rayuwa.
Duba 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 ki gani zo ki gani.
Duba duba ayyo duba duba ka gani.
Mai so na ke na kaso ban gajiya dan ke na so mun haɗa kai mun rikiso. In ban aure ki bani ba ni da sauran rayuwa ba rayuwa.
Duka a maza kai na gani, ka zama hasken a gani, mai so na kai na gani, ni kai na gani, duka mai so na ya taho dan ya ga hasken rayuwa.
Duba duba ki gani ya ki taho zo ki gani san ki nake babu hali ban babu hali ni fa ina san ki a yau ba ni da sauran damuwa a rai ba damuwa.
Na duba don na gani, zagawa ne na gani, duba kai duka a gani, duka a gani, ni fa ina san ka kasan babu ya kai duka rayuwa.
Wacce nake so na gani taka rawa dan na gani ni fa ina so na gani ni fa kishin san ki a yau ya ki taho ba ni ruwa
Duba duba Aliyu, duba duba ka gani.
Duba duba Ali, duba duba ki gani, zo ki gani.
Duba duba Aliyu, duba dubo ka gani.
Duba duba Ali, duba juyo ki gani. Duba duba
Aliyu, duba duba mu gani.
Jummai, gaskiya abubuwan da suke faruwa sun dame. Na rasa yadda zan yi da al'amarin da ke ta faruwa. Saboda haka ni ina ganin cewa gwanda na mutu shefa alkhairi da wannan halin da nake ciki.
Haba Fa'iza, yanzu da akwai magana da zaki ɓoye min har ki tsama riki kike gaya min.
Yanzu kina nufin dan Allah Jummai baki san abubuwan da suke faruwa ba?
Sani na zan sani, Fa'iza.
Maganar Salisu da Awwalu man kice baki sani ba?
Ke ce fa tun farko na ce ki ware ɗaya daga cikin su.
Aikin ji.
Kika ki ban shawaran nan.
Ya zan yi, ya zan yi na ware daga cikin su? Duk cikin su ba wanda ba na so. Duk ina son su. Saboda haka ni zaɓin iyayen da shi zan amfani. Saboda haka duk wanda aka daidaita da shi ne da shi zan zauna, ya zan yi.
To shikenan, yanzu dai addu'a kawai za mu yi. Allah Ubangiji ya zaɓa abin da ya fi alkhairi.
Ni ina ganin cewa yanzu abin da fi kawai na gudu na bar garin nan.
Ki gudu, ki tafi ina, Fa'iza?
Abubuwan nan sun fi daidaita.
Haƙuri kawai za
Na gobe daban, na jibi daban, na gata daban. Saboda haka to ina ganin idan na gudu na bi uwa duniya sa saurara.
Allah ya kiyaye. Allah ma ba zai sa haka ba. Allah da Allah zai miki zaɓin alheri.
Yaya? Ga ma da Allah sa kika zo. Wato ana ji daɗin ganin ki yanzu. To, muna nan muna kan shiri. Za a ɗaura auren Fa'iza da ita da Awwalu. In ya so duk shirin da zaki take ci gaba da gabatarwa.
To wallahi ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba, na gaya maka sai dai Salisu. Ba da wani abu.
Baka isa ba.
Baka isa ba.
Wallahi tallahi auren Fa'iza sai Sani. Sai Sani. Alkawarin da kamun kenan shine babban goron.
Wa Salisu ki ce Sani ke za ki kira a wani alƙawari kai mata ma da ba.
Ai tun da aka haifi wannan yarinya cewa idan aka haifi yarinyar nan ni zan kawo.
Na ji, na ji.
Eh, ke kika yi naƙudar.
Dama ya shi wannan kawai.
Kwarai
Ba ta ko ba auren ki muka yi ba.
Mutane.
Iya, ba auren ki muka yi ba. Kai wallahi tallahi abin da zai hana Fa'iza ta auri Sani ban gan shi ba. Kai tsuru.
Wallahi da Da tsaki.
Yaya? Sani. Eh, ne wanda ya zo na gidan jiya.
Da shi ne mana na turo shi suka yi zance da yarinya. Ya suka yi ta hira suka yi ta abin dariya.
Kaji, to ai jiya ɗin nan kuwa mai gadi ya mun bayani.
Cewa ya zo ba?
Ya sa ta mana sufana.
Iya za ku saura inji.
To in ma gidan nan ya ɗauka. Wallahi Sani sai Fa'iza, Fa'iza sai Sani.
Ashe kwa za a yi ta za ki ja zan ja.
To wai ni ke kina magana wani Salisu, ya kina magana Sani, ana magana a wani kuna magana Sani.
Ba kai ka alƙawari ba?
To yanzu a gurin za a daura aure da a gurin da Fa'iza. Ana magana a wani kuna magana wani.
Ka warware alƙawari
Zai yi ma da awalin ba. Awalin ma ba zai.
Fa'iza sai Sani, Sani sai Fa'iza.
Dauda.
Ina zuwa, ina zuwa.
Allah sarki.
Ina zuwa.
Man Dauda kenan.
Ina zuwa Fa'iza. A'a. Sun kai yaushe?
Wallahi yanzu na shigo.
Kai ma dalla.
Keken ba shi da abin saka.
Ai, abin da wato kin san sai a hankali.
Gaskiya ne.
Mun kashe kuɗi a gona.
Man Dauda.
Ya saba mu cika san mu abun nan ba. Ba ma zira jiki mu.
Man Dauda.
Shine bayanin kawai.
Ai wayo ne da kai Man Dauda.
Ni ba? A alhamdulillah akwai wayo.
Suna nan ƙahar wallahi.
Ras?
Ras lafiyar salau.
Yaya? Na ganki a nan.
Lafiya lau zuwa nan ɗan yi kwana biyu sai na koma.
Kwana biyu? A nan garin mu?
Ƙwarai.
Kai ma dalla. Kin gani ma kane na sa kayan sallah zan kai raraka.
Kai Man Dauda.
Eh.
Wayan siya ne da kai ai.
Sai na zo.
To sai ka zo.
Zan zo. A'a. To. To, ni zan fita.
Baka ga ta fita ba. Sai ka dawo.
To, da aka yaya.
Yarinya tun jiya ban ganta ba.
To.
Sai ka dawo ka nemo ta.
Ni ne zan nemo yarinya.
Ai kuwa, ai kuwa.
Ke bi shiga yarinya tun jiya ni zan nemo ta.
Eh, saboda kai sai kai sanadiyar ta.
Amina. Na fahimci ke. Kina da buƙatar a yi miki rukiya.
Rukiya.
Kwarai kuwa.
To ashe ku za a yi mana tare.
Dawa.
Da kai.
Ke baki da kunya. Ke wallahi Amina baki da kunya.
Yarinya ta wata kama ta bata, ni zaki tara ki ce ni wani ni in je in kawo miki yarinya. Alama ta bi ta tabbata. Tabbas sai an miki rukiya, na ga alama. Domin yanzu gashi kin zo ni ina mijinki, kina min magana ya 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 kai ya ya kai kai kai. To bari in ga miki gaskiya. Makwabta ma a nan waje ni sun san halina, sun san ina da hankali, ina da nutsuwa. A tsanake nake harkokina, sun sani. Ke kuma kin san da kida ake yi, za ki mamaki.
Sai an gaya ma.
To.
Ina so ka sani. Ya halinka, ya halin matarka.
To.
Duk namijin da ka ji cewa ya gamu da mace ina cewa ba ta da kirki, ba ta da kirki, tana kaza tana kaza, to billahi lazi ya binciki fayil ɗinsa me yake yi a ƙasa.
Ƙarya kike yi.
Da ake.
Ƙarya kike yi.
Ya halinka, ya halin
Ƙarya kike yi. Tun gini tun ranza ne. Dama duk mutum da ga ya taso a haka ita so in kika ji ana cewa wannan tsohon banza ne, to dama can yaron banza ne. In kika ji ana cewa kuma tsohon kirki ne, to dama can yaron kirki ne. Amina, ki kiyaye ni, billahi lazi a nemo min yarinya ta. Allah, a nemo min yarinya ta billahi ko ta wani abu, wallahi in na fita na je na dawo ba a samu yarinya ba, wallahi zan magani ki a cikin gidan nan.
Nemo yarinya
Zan ga miki ko Allah na ga miki, ki kiyaye
Ba ni zan nemo ta ba, kai za ka nemo ta, kai da kake so kai mata auren dole.
Za mu gani, za mu gani A nemo yarinya, wallahi a nemo min yarinya.
wallahi.
To shikenan.
Yarinya da duk inda aka kai ta sai an fito da ita, wannan ba za ta auri dole ba, bari in gaya maka, in ma zuwa kai ka ɓoye ta, billahi lazi baka isa kai mata auren dole ba. Inda yarinya ne take kwata kwata ta gudu, amma dan uwan babanta ya zo daga tariwa, ina kyautata zaton tana tariwa, dan kanin ubanta malam Zangina ina ga ya zo gurin uba. Yanzu abin da za a yi, ka daure ka je tariwa, ka ji ko? Idan tana nan ka tuwo da ita, aure ba fashi, billahi lazi ba fashi, in je tana raye ina raye kana raye sai an yi shi, ka ji ko? Yawwa, sai ka dawo.
Kana ji na in a wani abin da nake so ka fahimce ni da kyau, ka saurare ka ji abin da zan gaya maka da kyau, ka saurara ka ji abin da zan ma bayani. Kaga dai irin masifar da ake ta yi a gidan nan ko? Kaga irin kaiwa da kawowa da ake ta yi ko? To ko ana ha maza ha mata, kamar kawo yarinyar nan ne. Kwata da hankalinka. Tashi ma tsaye tukuna. Ka ji na gaya maka ko? A daina zuwa ana maka barazana. Wannan baiwar Allah, wannan mata, ba dan Allah ya sa ita ce ta haifi yarinyar nan ba, to da sai in ce da kai gidan da ka shigo gidan nan kar ma ka yadda ka kalle ta ma tukunna, kawai ka wuce abinka. To amma saboda uwa ce, ko san abin da zai jawo kana auren ita, kani abu na makawa, kana auren ita kuma i zamana a ce ba wani gaisawa tsakanin. To ka tafi can ƙauyen. Kana ji na? Ka tafi can ƙauye, akwai Zangina, ƙani ne a wajena, wannan yarinya tana wajensa. In ka je can ka same shi ka ce da shi ni ne na turo ka, ni mahaifinta ne na turo ka, ya baka yarinya ka to da ita nan. Ka ji abin da na gaya maka? Ka ce masa ni ne mahaifinta na ce ya baka yarinya ka to da ita nan. Za a ɗaura muku aure nan da kwana 3 da ita. Allah ya kiyaye.
Kawu, ka ji da abin da ya faru. Shi sannan tawowa ta ba wanda na fita ba wanda ya na taho nan.
Allah sarki.
Kamar shi yaya za a yi haka? Yaya za a yi haka? Ya ta gari ne. Ya kike tsimmi kike tsammanin zai faru?
Wallahi fa ba abin da ba za ta iya shiga
Ni ba na son irin wannan. Ni ga ni ƙarami ne amma ba halin iri ɗaya ba wallahi.
Assalamu alaikum. Ala ina gajiya?
Ba gajiya.
Allah nan ne zakara?
Eh, nan ne zakara.
Da Allah gidan Malam Maudu nake tambaya.
Eh, baya nan.
Shikenan, nagode. Nagode. Ko na kai can ne?
A ba can haka zan yi ba.
Me ya kawo ka nan? Ko me ya kawo ka nan?
Haba Fa'iza, haba Fa'iza. Tun ki ɗaga mutane hankali gaba ɗaya rasa inda kike, da ƙyar aka samu inda kike a nan garin. Kin sa Umma gaba ɗaya hankalinta ya tashi. Fa'iza, ashe ne kika gudo?
Kai da Allah ya mana shiru da Allah.
Ya za a ki haka Fa'iza?
Ya faru haka? Kin san yanzu hankalin Abba gabaki ɗaya ya tashi, an rasa a ina kike yi? Hankalin kowa ya tashi, da ƙyar ma na zo na samu inda kike yi?
Fa'iza, me amfanin haka?
Abba fa tunanin ki yake yi.
Umma tana ta neman ki fa.
Me fa'ida haka? Yanzu kin san halin da kika sa Abba a ciki?
Fa'iza, zo nan.
Zo ki ji.
Fa'iza. Fa'iza, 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 Fa'iza. Fara ka ɗauke wani muka ganin ko?
In za ka fita gaba ka fita. Ya ɗin.
Ta gidanmu ne.
A ni baƙo ne ko? Ni ba gidanmu ba ne.
Na rantse da Allah zan bi baya in tuka mota nan fafasa ta, ka sai ba ƙaramin aiki da ba ne.
Ba za ka in ka kwankwaɗa ta, ni kuma zan ƙasa ƙasa da kai a gurin nan.
Ni ne kai din sai a da ku.
Barka da zuwa.
Lafiya?
Ka zuwa.
Da nake jin wata hayaniya haka. In mace zo in zo in tafi da Fa'iza.
Abba ne ya ce kafa ta kafa Fa'iza kan ɗan Gabaki ɗayan ku tafi, zan tafi da ita da yamma.
Dakata, dakata.
To ai ya ce ka
A'a. Ya isa. Ku je. Haba.
Ta bi da kyau. Shi yasa ka
Ta da kyau ne wallahi. Asabe?
Na, mai gida?
Ina Fa'iza?
Fa'iza ina ji ko tana cikin ɗaki.
Kira min ita.
Ke Fa'iza? Na'am, ki zo babanki na kira. To. Ga sanan mai gida.
Yawwa, sannu.
Kawo san da zuwa.
Yawwa, Fa'iza.
An dawo lafiya.
Lafiya kalau. Ah, dama waɗannan su ne samarin ke magana kansu. Yanzu abin da za a yi, za mu tafi birni can wajen yayan nawa.
To kawo.
A cikinsu wanne ne kika fidda shi ne? To tun da yake haka ne, ku bar min ita in tafi da ita ƙauye sai in je in aure da ita a can.
Kai, ashe baka da mutunci? Ashe baka da mutunci, baka da hankali, baka da tunani? Yar zan ɗauka daga birni in kai ta ƙauye saboda baka san darajar manja ba. To kayi ƙarya, baka isa ba. Saboda baka san darajar haihuwa ba, shi isa ka zo ka nuna mana yan ubanci. To billahi lazi baka isa ba in baka yata ka kai min ita ƙauye.
Ai saboda na ga ita ma ƴata ce.
Kai, zancen wafi, kai billahi lazi ka kiyaye ni, hawainiyarka ta kiyaye ramata, wallahi zan saba ma.
Zangina, na fahimci baka da mutunci. Kuma na fahimci kai baka da kunya Zangina. Kuma kasa. Kuma kasa ka zauna akan kafet a cikin gida. Kuma kasa ka zauna akan kafet. Wani rashin mutunci ne. Saboda kai baka da mutunci, shi za ka zo a hannun ka ka cika kamar za ka zo rashin kunya ba za rufi. Ka manta ni ko Zangina? Ka manta ni ko? Shi yasa wato ka zo tun da na baka shigo na fahimci gidajen ka. Lokacin da ta fara maka nata surutun, tun da ka shigo na bace ka saka hula gaban goshi za ka yi rashin kunya ko? Shine ka zo ka zauna kan kujera. To bari in gaya ma gaskiya. In ka manta ni to ina nan yadda nake. Saboda ka fahimci cewa yanzu ba na zuwa ƙauye hutu, shi yasa kenan kai za ka zo kamar rashin kunya ko? To ka tuna lokacin da in na je ƙauye kake bayan gari kana yin caca, za a tura ni in je in dawo da kai ma dukkan tsaye amma gula in kawo ka cikin gida. Ka tuna wannan? Ka tuna wannan? To ni ban manta ba, ina nan yadda nake. Sai maka dukan tsiya in maka kata nan cikin gida ne, kai dan uwana ne, ba abin da za a yi. Ka san wannan ko?
Tuna mai za ka yi wannan ba ta roron gyaɗa ba ce, ba ta saba kuma da roron gyaɗa ba.
Amina, in za ki yi magana ki yi magana kai tsaye, roron gyaɗa kakanninmu ne suke wannan kuma mun gaje shi mun san wannan. Amma kai da gida ka ba hankali. Kada na gaya maku, kar ka sake zo mu da wannan banzan nan gida. Tashi ka tafi.
Fita ka ba mutane guri.
Gida ne. To dai na.
Ka fita ba mutane guri ya kace.
Kawo.
Kawo.
Ke
Da.
Za ka tafi ko sai maka kaka?
Wallahi zan zage ki so 12.
Wato baki da hankali ko? Ke ma baki da hankali, kin fara samun rashin hankali ko?
Ni wallahi Abba na fi son zaman kawai.
Ƙarya kike yi. Wallahi ƙarya ma da majina. Ƙarya kike yi, ke ƙarya kike yi.
Menene kuma?
Gaskiya Alhaji ne ya ce duk wanda ya zo ya ringa tsaya daga waje.
Ba san matsayina ba ne a gida?
Ba haka ba ne, yanzu kaga shekaran jiya so ɗaya man kaje soso na aka sace irin ɗan naira 100 nan. Kaga shi sa ko shi shine dai aka ce ko duk wanda ya zo ya tsaya a waje, in na duba in tsaya nan a kira.
Me kake nufi? Kana nufin wai sace-sacen da ake har ana magana har da ni a cikin ana
Ban ce kai ba ne.
Haba Muhammad Sani. Da suna na manyan mutane? Eh, amma sai ka ringa aikata haka, ka san abin da ya mun wannan. To ina sufana magana da wannan yake yi, kai ma ita kake yi?
Na'am na'am na'am.
Malamin farko a ce kai wannan iska ne? Ka zage ni? An zage to ai shikenan, akwai hadisi da magana ai da abu yakunu babu alai wa hajaru ilayka. Ai shikenan in ma kai bala'in ka zai koma kanka ne. Wai me kake yi? Subhanallah. Wato idan kai ma ka zama kana zuwa kwaɗayi cikin gidan nan shine har zaka kun zauna da kai wani ɗan iskan mutumin ka ce zaka gaya magana ko to rashin kunya ne maka kunya to ɗan kunya wal ismu ma haka fi nafsika in kai ma malamin ga magana annabi ne ai haƙuri kawai da dinga yi masha Allah kai tai bala'in ka zai koma kanka ne ai ka tafi kawai ka tafi Kafin a guntule maka hannu kana sace sace a gida su kana yadda bai ka sace
Kuma ka tafiya fa. Da ahalina na ba taɓa sata fatanya ba. Na gane ko? Saboda haka kar in aka ce za ka mutu sai za ka yi. Kuma na gode Allah.
A'a to ai ni ka ba da kai ba aboki na da rashin mutunci ne maka ka tutu a
Kai ita dai aka ɗaganta rabo ba za ka aura ba.
To masha Allah. To ina wato zakan nan ita na zo an sai ai.
Yawwa malam.
Na zo in same ka da
Wallahi tun shekaran jiya ba da 5,000 ya ce a ajiye ma, na jira ka na jira ka baka zo ba. To wallahi wani kuskure ne ya same ni ne.
Na zaka na zaka.
Yawwa.
Masha Allah. Na'am.
Mutane sun alƙibla ba. Kaga mutane haga anko ne waye yake anko ne yau wato dai su dai gogore su waye dai biki ne ya taso mana shine aka yi mun ko aka ce na kawo abubuwan da za a fita kunya shine na ba duk dai saboda na ga kai malami ne ba za ka damu da kuɗi ba kuma koyaushe zan iya baka.
A to ba na cin tuwo kenan da kuma gahara da muke shan shi wannan haka ba
Ai ba haka ba ne malam.
Wato kana ne nake an zama kafila mu maka hula kenan.
Alhamdulillah kaya na aka saka da alheri.
wanda aka kashe da wanda Na sai A ba ka cinye kuɗin ko?
to masha Allah ba za ka ma ruwa. Ba wai cinyewa ne ba kada.
Wa za ki kawo wannan ƙasar gidan nan?
A'a me haka? Allah ka gyara zama ko?
Me ka gidan nan?
Gidanku ne?
Kai gidanku ne?
Gidan Alhaji ne ai.
Gidan Hajiya ne ai.
Wa ba hajiya gida? Wa i ba hajiya gida?
Kai wa ba alhajin gidan? Kana nan na kwanta ma a cikin gidan ka zo ka wani hankali da ni wallahi.
Kai.
Ka daina ja Salisu akan fa'iza tana sona a dole za ni ja awwal ka san fa'iza tana raina. Ka daina ja Salisu akan fa'iza tana sona a dole za ni ja awwal akan fa'iza tana raina. Suna da ni da kai Salisu aminai guda na juna ne, kar duniya ta sa Salisu ka manta da ni aboki ne, ka tallafa mini kada rayuwa ta ta zama cikin kuna.
Kar kai mantuwa a Mujadala, don yin hakan za ya sa ku ƙin juna. Amma ga tambaya a gare ku, kowa ya bani amsa ta. Ina ga tambayar, watakila ma za ta sa ku sasanta. Kowa ya bayyana salon sanda ya yi min a ɓangaren ƙauna. Amma ga tambaya a gare ku, kowa ya bani amsa ta. Ina ga tambayar, watakila ma za ta sa ku sasanta. Kowa ya bayyana salon sanda ya yi min a ɓangaren ƙauna.
Ƙaunar da na yi miki Fa'iza ba zan iya na ko misalta ba, kogin da bai da ƙarshe ruwan yawa nasa ba za a gane ba, domin ganin haka babanki ya ce auren mu ba barna. Ni kuwa jini da jijiya Fa'iza a raina ƙaunar ki ta mamaye, hasken farin wata a duniya ko ina hasken sa ya mamaye, raina ya mamaye. Raina ya mamaye, babar ki ta yarda mi ta san juna.
Dukan kuna taho a gare ku na durƙusa da rarrashi. Ku daina yin fushi, Salisu da Awwal, ku daina jin haushi. Mu roƙi Rabbana ni da ku ya sasanta lamuran juna.
Fa'izani da ke rabu za ya sasanta lamarin juna. A'a, da ni da ke sasanta lamarin juna.
Mu roƙi Rabbana ni da ku ya sasanta lamuran juna.
Allahu Rabbana ni da ita ka sasanta lamarin juna. Ƙarya kake wallahi, wallahi ƙarya kake. Ah, ai, ga ai, ai ga eh.
Ga wanda take so. Na shiga uku. Ni da duk a cikin zuwa wanda zan iya cewa a'a. To, Allah ga ni gare ka. Ya Allah, Allah na ban maka zaɓi, kai mun zaɓi mafi alheri.
Kai, hoton. Ai aka ci garin ga magana a kai.
Ana sani, ana san zaɓi.
Wallahi sosai. Sai dai wadda da kika sa ce ta yawa.
Ai ka ji kai kuma. Komai sai ka kuce. Ni na san ne kyau wallahi, na san ma na fi ka kyau a hoton.
Ai an saka ba a gidan hoto, kowa ya zo yana gani.
A gaskiya a karɓo min hoto na za ka fama a gidan hoto kowa ina wasu ina kallon mu. Gaskiya ni ban yadda ba a karɓo min hoto na, ban yadda ba.
To ai da na yadda ne, amma yanzu za a karɓo.
To shi ne.
Kin san ƙauna haɗi na Ubangiji. Wannan da haɗi na Ubangiji ai kin san ba mai raba.
Sai da Allah ya haɗa ka, ni da Allah ya haɗa ka munafiki da wannan.
Ina haka lafiya? Ina gaya miki.
Ke aka ki samu.
Eh? Me haka ne da Allah? Da mutum da mutum, jini da jini ba a iya raba.
Hajiya duba.
Kai duba ki. Kai wani wai kai wanne irin mutumin banza ne ne? Eh? Wai a gidan ku aka haifa mun ita? A gidan ku aka haifa mun ita? To kai ko ma ne ka ba kai saka ci kurwata ba. Bari gaya ma, ya dai ne mata miji. Na gaya ma ya ne mata miji in baka ji. Yau na daɗa gaya maka ba kai babu ita.
Kenan.
Ban yi ba za ka gani? Ban yi ba za a gani?
Yaya.
Fita.
Yaya.
Ne mata miji ba kuma yanda za ku yi.
Yaya.
Kamar yaya?
Lafiya. Alhamdulillah. Kai kai
Ba inda zai ci, ba inda zai ci.
Na fa gaya.
Inda zai
Ki kiyaye ni. Wallahi ki kiyaye ni. Ki kiyaye ni wallahi.
Na
Yi bayanin nan ba so ɗaya ba so biyu ba. Ina ta gaya miki ba.
Wallahi za a yi abin kunya gaban yara.
Ayi ma, ayi man ai an saba.
Za ka
Billahi wallahi an wallahi ni ma ba abin da zaka ce.
riƙe mun nan. Ke da ke kira ba ke ne. Billahi da ku kiyaye ni idan ba sai wa ni
Haba Alhaji, haba Alhaji. Hajiya, yaya haka ne?
Wallahi
wallahi
Hajiya,
ba inda zai.
saboda me za ku wani mutunci a gidana?
Hajiya, dan Allah ku bar maganar nan.
Wallahi zan da ke ki ba ki ba wallahi zan da ke.
Naushi da mace.
Alhaji, kuma kana
To
Amma za ka zo ka gida, kar ka zo da mace za ka yi.
wai shi ne duk garin da mace ya kawo shi ga shi
Ka saba damba
me haka?
wa
da mata, maza suna koro ka.
waye ni kai ya
Ma me kamar ba koro kai ba. Koro kai
wallahi kare kike ba da gafara da kuma gafara
Kai, tafi, tafi. Je ka kai ma.
ba wanda shi in kika fara yaro wa
Kai munafiki.
wallahi zan magani ki, wallahi zan magani ki.
Haba.
Wani rashin mutunci ne.
Ya za ka biye mata?
Ina ne gadi ne yake? Ina zuwa tukuna sai na sa wannan nan aski. Kai, ina ne gadi yake? To ba rashin mutunci, saboda me za a zuwa tara mai iska dan iska a ƙofar gida?
Alhaji. Kai hakuna hayaniya da yarinyar nan dai guda ɗaya ce.
Ha, eh.
Kuma miji ɗaya za ta aura.
Idan wanda mijinta, wanda ubanta ya zaba mata ba?
Da kuma wanda ranta yake so ba?
Bayan uba ya zaba ba?
Eh to an ji dai duka ka fi ƙarfi da ita.
Haka ne. Alhamdulillah. To ai shikenan.
Shi ke na kai haƙuri.
Kin yadda an gama?
Eh.
To zan ci mutuncin duk wanda ina ce zai fake ta a haddi a cikin gidan nan ba.
Eh, kana da ƴanci.
Kin gane wannan?
Sai kana da ƴanci.
Kin fahimci wannan?
Eh.
Yanzu wani yana saboda Allah in dukan shi ne a cikin unguwan nan me za a yi?
Sai ka kashe ta a ba abin da za a ba abin da za a kada ki banza.
A in dukan shi ne a cikin unguwan nan yanzu me za a yi? Haka ne?
Eh.
To billahi zai kiyaye.
To kai haƙuri.
Wallahi a kiyaye.
To kai haƙuri.
Ke wallahi a kiyaye.
Kai haƙuri.
Ba zai yi ba. Ni za a yi wa wulaƙanci? Ni za a dinga wa wulaƙanci a cikin gidan nan? Duk wannan bala'in ke kike jawo shi. Yau da kina saurara abin da nake gaya miki, da ba a dinga wulaƙanta ni ba.
Hajiya, to ake soyayya.
A ya ke so ne yake?
Kada haba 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 Hajiya. Me yasa ake yin haka ne? Zauna Allah. Haba Hajiya. Me yasa kike yin haka? Aure fa ba abun wasa ba ne. Ku zauna ku ce za ku dambace a gaban yaran nan, surukan nan ku ce za ku dambace, ai ku an ji kunya.
Hajiya gwara mu fiddare ni.
Hajiya.
Wallahi gwara mu fiddare.
Hajiya? Kina so ki ga manzo?
Sallallahu alaihi.
Alaihi wa sallama. Mijin auren naki za ku fitar ne da shi? To an za ki tawa irin abun gori. Yanzu idan ɗaya daga ciki ya aura, idan ta yi wani abu kaɗan shikenan ta samu abun gori, sai a ce dama da na je neman auren ki ma haka na samu iyayenki suna dambacewa. Haka kike so a yi?
Ga yarinyar banza, yarinyar wofi hajiya. Kana da ƴa mace ba za ta zauna ku haɗa kai ku rufa juna asiri ba? In gaya miki kabali, in gaya miki ba'adi, ba za ki je ba?
Ba laifi.
Duk suke ja mu bakin ciki a cikin gidan nan.
A'a, to ai ba.
Buni buni ai magana shikenan uban ke dinga cewa zai naushi mutum.
To idan kika kwantar da hankalinki kika sha ruwan sanyi, ai uba shine da iko da ƴarsa. Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Ku yi addu'a Allah zaɓi abin da ya fi alheri. Wannan ja in ja har yaushe. Ita yarinya kun hana ta ta yi ƙiba. Ta rame ta ƙunjame. Ke kina yi shi yana yi. To ya za ku ita ke ɗan fa guda ɗaya namiji ɗaya fa za ta aura fa in dai ba ya ga ta za ku yi ba. To ya kuke so ta yi? Dan Allah ki yi haƙuri. Ki kwantar da zuciyarki, idan ya tashi ke ki kwantar da naki. Amma yana yi kina yi ina amfaninsa?
Ba komai, na gode hajiya.
Ki yi haƙuri. Ni dama wallahi zuwa ne in zo akwai maganar da na suke so in zo mu yi. To amma tunda yanzu dai ranki a ɓace yake na fasa magana zan tafi sai hankalinki ya kwanta na dawo ne. Kin ji?
Ke na gode, na gode, na gode.
Ki yi haƙuri dan Allah. Dan Allah.
Kenan na gode.
To shi ke yawwa.
Ki gaida gida. Allah kiyaye.
To mu je. Duk kin bi ta lalace duk ta ƙare ta rame saboda masifa da bala'i.
Ruwan ya ja mata buni buni ce zai naushi mutum.
Fa'iza har bata aura wani ba. Wallahi sai dai bayan raina. Yaron da ya gama karatunsa, ya gama karatu, ya yi digirin sa, ya yi komi, kawai harkokin arziki ya sa a gaba, to sai ya aure ta. In ko kika ga bi aure ta ba sai dai an tona ƙasa an rufe na matsayin na mutu, to in ya so na a'a san yadda za a yi.
Ya ka ji.
To
Boko za ta ci? Ina tambayar ka boko za ta ci?
ina jinki.
Ko shi ne totoroto, ka masa can boko, to ko shi ne totoroto gunkin jikin biro, wallahi ba za ta aure shi ba. Salisu za ta aura, ba za ta aure shi ba. Ga Salisu yaro dan mutunci, dan masu arziki, dan masu rufin asiri, billahi da shi za ta aura. Bari in gaya maka, in ma baka sani ba, ina daɗa sanar da kai, ina jan kunnen ka.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallahi dan ka saki, wallahi ka saki.
Ban san lokacin da Amina a ɓoye ake kawo miki ƙwaya kina shawa, ban san lokacin ba.
Eh,
Bari ga miki wani abu.
wai
Da na zai zuwa tukuna, bari ga miki tukuna, dan sai kin bari na faɗa duk abin da zaki. In kika yi magana kuɗi, na ya kula ma baki san ma abin da kike yi ba. Ko shi ne, ko shi ko ubansa, ko uwarsa, ko shi kansa yaron, ko shi ne Bill Gates.
Kin san Bill Gates? Mai kuɗin duk duniya. Ko shine Bill Gates ko kuma sarkin Burnaya can ƙasar Larabawa shine yake bin Bill Gates a baya kuɗi. To ko shine ɗaya daga cikin su ko shine su, ba zai auri wannan yarinyar ba.
Ba aure kamar
Yaron da yake dan iska? Yaron da yake dan iska yana shaye-shaye yana, kin san kuku? Kin san kuku? To dan kuku ne. Kuku ko shine irin yaran nan masu bin dare suna kama katin mutane suna yanka suna sawa a buhu. Su ne da shaye-shaye da rashin hankali da irin zarar aljihun nan aikin sa kenan.
Alhaji, ka san Allah wannan duk dogon bayani kake. Idan shi ya kirkiro sata ya kawo ta duniya ko Salisu, kaman ya aure ta ya gama. Cewar uwa mafi uba ko da uban.
A matsayina na mai gida Fa'iza kamar ta aure Awal.
Cewar uwa.
Amina, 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 Kamar yadda na je aka samu aka auro ki na kawo ki gida na, haka Awal ne zai aure yarinya kai ta gidansa.
Uwar in gaya maka ya aure ta. Zan ga me ya tsakanin ni da kai.
To shike za mu gani. Za mu gani Allah nuna wani lokaci.
Kuma kai na so ni da kai nake yayi yare. Ina so ka ni ka ƙwarai ka zama tozini a duka in ba kai ba na rayuwa.
Ni dai so nake in ga an yaure na da ke yare. Kin ga mutuwa bar jama'a ina ganki sai lariya sai na zama ina fara'a.
Gobe ka sa tabbatin na ƙauna iye yare. Ina so ka don haɗuwa wurin san ka ban gajiya ina so in baka ruwa.
Garsan ki ne shi yasa nake gunki iye yare. Ina so auren ki diya in ba ke san ba dariya ko bacci ba za na yi ba.
Dan ka ba ku abinci guna ni ba ya siwa.
San kin haɗu jinjina da ke gunki
Na san ka haɗu jinjina nake gunka iye yare.
Ni ba abu da zan ce sai godiya ta musamman. Shi sha'ani na alkawari da kuma sha'ani na tsawon lokaci, kamar yadda na maka bayani, abu ne wanda yake buƙatar wanda duk ya samu dama to sai kai ga cika wannan alkawari. Dama ni da daɗewa mun taɓa wata magana tsakanin da shi cewa komai tsawon lokaci za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun haɗa zuri'a a tsakaninmu. Ka fahimta? To wannan ya sa nake son ni in haɗa ka da 'yar wajena Fa'iza, sai in haɗa ku aure da ita. Ka gane?
Godiya yake.
Saboda haka wannan ba komai. Shi kansa mahaifin naka hakan take.
To zan koma.
Eh, to ka sanar da shi. Eh, madalla. A gaida mishi da Allah.
Insha Allah.
Eh, madalla.
Kai kuma daga ina?
Ina kika aike ni?
Ina na aike ka? Ka shigo min a cikin gida amma ka ce min ina na aike ka? Ka san ko da wanda kake magana?
To shi ne kuma za ki ga tsaye ga kina ga min magana haka? Ba da lokacin ki.
Wulaƙanci. Ni za ka gaya zancen banza? Ye? Abu Alhaji ne ya kira ka kenan. Bari in je in same shi. Alhaji! Ka ji fa irin halaccin da ban Allah na yi. Ina nan dai kalau ko.
Dama ta ce kawo miki magani. Eh, wai ta je wajen malamin ta rasu.
Ikon Allah.
Ta ce idan kika da wajen sallar isha'i ya fita sai ki hau kan dutse sai ki zuba kan ƙwarya sai ki sha su uku. To sai ki dinga zuba a bayan ki. Duk abin da kike gani dai da ya zo ma da dinga tambaye ki wai me ya faru. To shi duk abin da ke so in kike tambaye shi ba kamar yankan wuka kan
Mutum ne da aka ce da je ƙauye ne yanzu da kanta. Ikon Allah. To na gode. Salisu, na yi ba hankalinka. In Allah ya so ya yarda, Fa'iza tare zan haɗa maka.
Shi kenan.
Da wani na mai na shi kenan. Ka ji ko? Salisu kenan, dan kana so ka ƙi mun bayani?
Tana cikin?
Ba ta nan yanzu. Na aike ka amma ne maka alƙawari. Insha Allah aure izo. Sai Salisu.
Zan shirya mata. Zan shirya mata.
To shi kenan, ka gaida da Hajiya. Dan Allah ka gaishe Ka ce na gode, na gode da kyau.
Zan shirya.
In Allah ya da abin da bayan kwana 3.
Ba na ma kamar wankan wuka. Ai kamar wankan wuka ga yanzu da ki gani.
Salisu ke, na gode. Na gode.
Wa to malam. Ha? Kai? Ba ka ne ma za ka buge mutane? To, ni ne ma ba na garin? Ni ne ba na gani zan buge ka tukuna. Tsakaninka, tsakaninka. Na ce ni ne ba na gani zan buge ka? Ka koyi da kake? Ni za ka duba ka kai mun da can ba za a cikin gidan nan? Ka ga ko ni wane ne? Na gani! Na gani!
Na'am.
Zo nan. Waye ya kama da iska cikin gida?
Cewa ya gun Hajiya.
Waye ya kama da iska cikin gida? Kai za ka zo zo. Gida ku ka jabi shi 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 da ka ta faru shi. Ha? Kaga cikin ba za cikin wuri a kama da iska cikin gida kuma har ma ina magana kana ka riƙe ta.
Amma mashin ya make shi.
Ko faɗa mamaki. Da kwaɗa maka maki kana bari iska za shi.
Wallahi ya
Har ya dube da cin me ni ne mai gadi? Kana kai kana cikin ɗaki wannan iska ya zo hannun gurin ya shiga wancan ne mai gadi?
Gun Hajiya ya ce ya zo wallahi.
Ko gun Hajiya ya zo? Gun Hajiya ya zo? Alhamdulillah ina zuwa. Tana ina?
To amma hujjar ki latifiya ce, ba hujja ce cikakkiya ba wadda addini ya yarda da ita. Saboda haka kamata yake zama wato ainihin mai hankali, kin san abin da kike yi. Ya za a yi mijin ke ɗaura aure, ke ma ke ɗaura aure? Haka musulunci ya ce ai. Kin san cewa wato ainihin aljannar ki tana tafin kafan mijinki. Ko ba haka ba ne? To kai kuma wato ainihin kamata ya ce a tuhibbu an yalina qalbaka, shin kana son zuciyarka ta taushi? To kamata ya ka zama mutumin kirki, kamar yadda Allah ya ɗaukaka ka, ka zama mutumin kirki aka san ka. Bai kamata a ce ka ringa yin irin wannan abin ba a gida. Saboda haka ina magana kamata ya ki fahimta, Ki zama mai hankali, ki san abin da ki. Hujja ki bi mijinki sau da ƙasa, saboda mai saboda aljanna ki tana wato ainihin tafi. Aminu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To kina jina da kyau ko? Aljanna ki tana wato ainihin tafin ƙafar mijinki. Saboda haka
In ka je ka ce yanzu ka ji, je ka zan ga.
Abin da nake so kenan in gaya miki. Allah ya ji kan wato ainihin kurata aini abin ta Shehu Buski almuwaswisu. Ta bi mijinta sau da ƙasa. To abin da wato mata kenan waɗanda suka gabata, waɗanda suka yi wa musulunci aiki. Amma kamar ka har ka biya ta a ringa tabara abin da bai kamata. Addini ya ce a haka.
To na gode malam, madalla. Allah saka ma da alheri Alhaji. Kai haƙuri ni ma kai mun gafara.